To, tarihin rayuwata, an haife ni a Ƙofar Dawanau, Dala Local Government, Kano State. Kuma na taso duk gidanmu ni kaɗai Allah ya jarraba da wannan larura ta rashin gani. Alhamdulillahi. Na fara makaranta, makarantar allo kamar yadda kowa yake yi. Daga baya kuma aka ji labari ko iyayena suka samu labarin akwai wata makaranta. Tunda a lokacin da ana ganin kamar ba zan iya karatun boko ba. Sai aka ji ai akwai makarantar da ake kai masu larura ta rashin gani ana koya musu karatu da rubutu. Irin namu yadda mutum zai iya karantawa, ya iya rubutawa, ya iya zama har digiri, har komai zai iya yi. Sai suka ɗauke ni suka kawo ni wannan makaranta ta Special Education School, Tudun Maliki, Kano. Ita wannan makaranta na yi firamare, na yi sakandare a wannan makaranta. Daga nan kuma na je Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies Kano, ma'ana wadda aka fi sani da Legal. Na yi NCE a wannan makaranta. Na karanta fannin Turanci da kimiyyar siyasa, wadda ni kaɗai ne a lokacin bana gani a cikin ajin namu kusan mu 300. Duka 'yan uwana abokan karatuna masu ido ne, ni kaɗai ne wanda bana gani a cikinsu. Bayan na gama, a yanzu haka ni ɗalibi ne a National Open University of Nigeria, NOUN. Ina karanta BSc Political Science, fannin kimiyyar siyasa da kuma harkar gudanar da mulki duk gaba ɗaya. Eh, to dama lecture mafi yawancinta magana ce. Malami zai zo ya yi dictation ko ya zo da littafi yana karantawa yana yin bayani. So ni kuma dama ina gaban allo. Duk bayanin da yake yi a gaban kunne na yake yi. Don haka ina ɗauka daidai abun, Alhamdulillah, daidai gwargwado. Kuma in ya gama, in ina da tambaya zan yi, in kuma ya yi tambaya ni ma zan ɗaga hannu a bani dama na yi, in ya yi tambaya in ba da amsa daidai fahimtata. Ta haka kuma bayan haka kamar alaƙata da malamai misali, zan yi in an malami ya zo yin test ko ya zo yin exam, zan zo da typewriter, wata aba ce ita wadda in mun yi rubutu, rubutun masu gani ne yake fitowa. To zan yi typewriter, zan yi typing ɗin jarabawa ta, na bayar a yi marking ɗinta, malami ya yi marking ɗinta kamar yadda zai yi wa sauran masu wanda ba su da matsala ta rashin gani. To haka ni ma za a yi min maki kamar yadda suka rubutu da biro a yi musu maki, ni ma haka malami zai min makin ɗina. Alhamdulillah. Wannan larura da ita aka haife ni. Na tsinci na waye gari ko na tashi a duniya a matsayina na wanda baya gani. Kuma duka 'yan uwana da yayyuna da ƙannena ni kaɗai Allah ya wa ya jarraba da wannan larura. Wallahi lokacin ina ƙuruciya ma ni in aka ce bana gani ma sai in an ce bana gani ma sai nake tunawa. Amma duk wani abun da ƙuruciya da ƙiriniya ta abokai ta yara duk an yi. Gare gare, langa, waye, duk dai al'amari. Saboda a lokacin Allah zai sa mutum haƙuri kuma zai sa mutum kamar za ka ga kamar dan lokacin ina ƙarami har hawa bishiya nake yi. Duk wani abu dai na harkar ƙuruciya sai mutum ya girma ne kuma wani abun ba zai iya yiwuwa ba saboda halin ka girma mutum ya mallaki hankalinsa. Amma duk wani wasa da yara suka yi gaskiya mun yi har ruwa na shiga. Duk wani abu dai da ake na gwagwarmaya an yi. Kuma Alhamdulillah ni na Allah ya yi min wani gamdakatar a gida. Gaskiya da mahaifiyata da 'yan uwana da mahaifina gaskiya sun so ni. Sun so ni so tsakani da Allah, sun girmama ni kuma sun, dan duk abin da za a yi dan sai an fara yi ma wani lokacin za a yi wa 'yan uwana. Kawai inda a lokacin bayan da aka sa 'yan uwana da a makarantar firamare su masu ganin, to ni a lokacin ana ganin ai ba za a sa ni ba a wannan makaranta. Kawai na ci gaba da karatuna a makarantar allo. Shi ma kuma a matsayin ba su sani inda za su yi su sa ni ba. Kuma da suka ji labarin cewa ga makarantar da ake maza maza aka garzaya aka sa ni wannan makaranta. To sana'ar koyarwa bayan na gama secondary school sai ya zama na cewa to ya za a yi in dawo da tunani. Kullum za a ga a matsayina na wanda baya gani, za a ga mahaifiyata an ta tafi kai ni makaranta. To yau na dawo gida na ya gama secondary. To wace gudunmawa zan ba wa society ɗina tun kafin ma in shiga NCE in fara karatu a legal. Na je makaranta da take kusa da ni a kusa da unguwata. Na je na fara koyarwa, aka bani aji ɗaya. Na fara koyar da su English. Ina musu ne haka ta hanyar dictation, ina karanta musu suna rubutawa. Kalmar da ba su sani ba in musu spelling ɗinta tunda masu ido ne. In mun gama ne musu bayani. So wannan abun ya sa an ƙara ƙimanta ni, na yi shura kuma a cikin al'umma. Kowa zai ce ai duk wanda ya je gida a matsayinsa na ɗalibi zai ce ai muna da malami wanda baya gani. Wani ma iyayen takanas zai ce bari ina so in gan shi. Haka dai, haka dai to na sa ƙima kuma wannan ya sa mun kwarjini haka a idon jama'a.
Don haka to tun a wannan lokacin, tun 2014 haka nake koyarwa masu gani har izuwa yanzu. In ba yanzu da aka nan da sati 5 haka zuwa 6 da suka wuce, na samu aiki da gwamnatin jihar Kano ta hanyar hannun kwamishinan ilimi na jihar Kano da kuma da mai girma gwamna na jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ina miƙa godiya ta a gare su cewa sun ɗauke ni permanent and pensionable, ma'ana aiki na koyarwa.
Da a baya kana yi ne?
Da a baya ina yi ne kyauta tsawon wannan shekaru 8 ɗin. Sai wannan ba a sati 5 zuwa 6 ba na samu wannan dama ta an ɗauke ni aiki. Daga nan sai aka posting ina zuwa makarantar nan dai da na yi firamare da sakandare. A matsayin kamar yau ne in aka kawo ni a matsayin firamare wani gashi iya na zama kuma an kawo ni a matsayin malami a wannan makaranta. So don haka na gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Eh, zan yi shekara kamar 27 zuwa da 8.
Da akwai aure ne ko babu?
Eh, a yanzu dai, a yanzu halin yanzu bani da aure, amma insha Allahu lokaci kalilan za a yi. Ita wannan makarantar da aka turo ni nan, makarantar ita al'amuranta mai sauƙi ne saboda duk 'yan uwana ne masu larura ta rashin gani. Wataƙila aji ma bai fi ka samu mutum 10, mutum 15, mutum 9. Kowa za ka san su, zan san sunan shi, in yana aiki zan sani, ina in bayan an gama zan karɓi ai takardunsu in gani, in duba, in ga waye yayi aiki waye bai yi ba. Amma kamar can makarantar da na baro ko makarantun da na kokkoyar na masu ido, so wannan shine wanda in misali ana surutu dole sai na yi magana. Dama a psychology akwai abin da muke kira da classroom management. An koyar da ni yadda ake class control. Mutum malami yana surutu zai iya shigo da wani abun da zai sa a yi shiru haka kawai ba tare da ma sanin ɗaliban ma cewa zan iya yin wani labarin da zai sa a yi shiru. Hakan ina son in hayaniya, zan iya shigo da wani debate, ma'ana wani tattaunawa da za a sa a yi hayaniya ko a yi ta cacar baka haka misali. So ina ƙoƙari wajen applying ɗin wannan classroom management method. Kamar yadda na faɗa kuma ina musu dictation ne tunda yara ne aka bani su SS1 da 2 da 3. Ina ɗaukar su English ko government a can makarantun da na koyar kenan kafin in zo nan. So ya zamanto zan musu dictation za su rubuta, zan musu explanation, kuma zan tambaye su in ga wajen abin da muke kira da behavioral objective a lesson plan. Shin abin da nake so in cimma yaran sun gane? Alhamdulillah, mai tambaya kuma ya yi in ba shi amsa. Ta haka nake koyarwa ta.
We have said that helping verb are words. Helping verb are called, you can call helping verb as auxiliary verb. And this helping verb are words which assist the main verb to function effectively or properly in a sentence. Do you understand? Like the word can, the word will, shall, may. All of these are example of helping verb. Do you understand?